Bismillah. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين, والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني, وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم, وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى, فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله, ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.
A yau muna Asabar 8 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta da shekara 1446. In an shigo a daina magana, in an shigo a daina magana, kawai a nemi waje a zauna. Inda mutum ya samu waje kawai ya zauna abun kawai shikenan. Wanda shine daidai da 8 ga watan Ramadan, 8 ga watan March kuma ko? Shi kuma miladiya tana da shekara 2025. A ci gaba da darasin da muke gabatarwa daga tafsirin Alkur'ani mai girma, a jiya mun fara daga suratu Ibrahim, mun fara darasin farko a cikin suratu Ibrahim. Kamar yadda aka sani, suratu Ibrahim a jiya mun yi magana akan cewa makiya ce, sai waɗansu ayoyi daga cikinta. Ina jin ajiya sai na ce daga kulli ibadiyal ladina amanu yuqimus salata. So amma daga alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha wa bisal qarar wa ja'alu lillahi andadan liyudillu an sabilihi qul tamatta'u fa inna masirakum ila an-nar. Waɗannan ayoyi guda uku sai aka ce su kan banda su waɗannan ga mutanen da suka yi muharaba da Allah da manzon Allah ne, su ne kadai ayoyin da aka saukar a Madina. Wani kaulin kuma an ce baki ɗayanta ‘yar Makka ce. Ta fara ita ma kamar yadda aka sani, kamar yadda suratul Ra'ad ta fara da irin wannan alhuruful muqatta'a wanda ake cewa kuramin baki, ita ma da su ta fara. Suratul Ra'ad ta fara da alif lam mim ra, amma ta ce tilka ayatul kitab wallazi unzila ilayka min rabbikal haqq walakinna akthara an-nasi la yu'minun. To ita kuma wannan, ita ma da wannan kuma suratul Ra'd sai ta kare da wa man indahu ilmul kitab, ta kare da kitab. Ita wannan kuma da ta fara ta ce ita ma alif lam ra, ita ma sai ta fara da kitabun, kitabun anzalnahu ilaika, littafi ne muka saukar zuwa gare ka ya sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, li tukhrijan nasa, dan ka fitar da mutane min zulumati, daga duhu, ila nur, zuwa ga haske. Wannan fitarwa daga duhu zuwa ga haske ɗin nan, Allah subhanahu wata'ala ya danganta shi ga kansa, kuma ya danganta shi ga manzansa sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah subhanahu wata'ala shi ya ce Allahu waliyul ladina amanu wa amilus salihati, Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, shine yake fitar da su daga duhu zuwa ga haske. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala shine yake yin wannan. Kuma sannan Allah ya ce huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Kaga kenan Allah subhanahu wataala ya danganta wannan abun ga kansa. Can wajen ya ce Allah shine majibincin lamarin waɗanda suka yi imani, kuma yana fitar da su daga duhu zuwa ga haske. A nan gaba kuma ya ce shine yake yin salati a gare ku, wato yana karɓar addu'ar ku ko kuma yana yi muku rahama don ya fitar da ku minaz zulumati ila nur, don ya fitar da ku daga duhu zuwa ga haske. Saboda haka shi yasa sai yake yin salati gare ku, wallazi yusalli alaikum wa malaikatuhu li yukhrijakum min az-zulumati ila an-nur. Yayin da akwai gurin da ya danganta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar inda ya ce rasulan yatlu alaikum ayati llahi mubayyinatin li yukhrijal ladina amanu wa amilus salihati min az-zulumati ila an-nur. Kaga nan an danganta shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine manzo wanda yake karanta muku ayoyi don ya fitar da mutanen da suka yi imani suka aikata aiki na gari, kuma daga fitar da su daga duhu zuwa ga haske. Akwai kuma inda ya ce huwa allazi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa inna Allaha bikum la ra'ufur rahim. Shine yake fitar da, shine ya saukarwa bawansa ayatin bayyinatin, ayoyi bayyanannu, dan ya fitar da ku liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, dan ya fitar da ku daga duhu zuwa ga haske. Wa inna Allaha bikum la ra'ufur rahim, Allah mai jin kai ne mai tausayi a gare ku. To in mun ɗauki waɗannan ayoyi, za mu ga nan wajen Allah subhanahu wata'ala ya danganta kansa da cewa shine yake fitarwa daga duhu zuwa ga haske, kuma wani lokaci ya danganta wannan abun zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da ya danganta shi zuwa ga manzon Allah din ma sai ya ce litukhrijan nasa, dan ka fitar da mutane min zulumati, daga duhu, ila nur, zuwa ga haske, amma bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu, ila siratil azizil hamid, zuwa ga tafarki wanda ya zama na al'azizi mabuwayi Allah, alhamidi abin yabo da gode mawa, shine Allah subhanahu wata'ala. To a nan mun yi magana akan da izinin Ubangiji. Shi wannan neman izini din shi yasa ake cewa abubuwa da yawa suna buƙatar izini. Da Allah subhanahu wata'ala ya tashi zai yi manzon Allah izini ne ya fitar da mutane daga haske, daga duhu zuwa ga haske, sai ya ce da izinin Ubangiji, wato Allah ya yi mar izini ne ya fitar da mutane zuwa ga haka. To duk abin da za ka yi amfani da shi idan ba tare da izini ba, to in dai ba a tuhume ka da sata ba, to za kuma a tuhume ka da ɓata lokacinka. Yanzu misali, sai ka je ka gama a aiki, ka je ka gama karatu, kai ɗauki nauyin kanka, kai karatunka har ka gama, har ka kai inda za ka kai, a ƙaddara ma a ce ka yi har ka kai doctorate misali, amma ba a ɗauke ka aiki ba. Sai ka je kana ta yin aiki a ma'aikatar da wannan ma'aikatar ne ka ƙware akan aikinta. In aka tashi ba da salary, sai ka ga an ba wa mai gadi da masinja, kai ba a baka ba. Saboda ne? Saboda ba a yi maka izini ba ka yi. Sai da izini, ba a yi maka izini ba. Sannan yanzu za ka ga likitoci suna cewa duk maganin da ba likita ba ne ya rubuta maka shi, ya maka prescription, in ka je ka saya, to ƙwaya kake sha.
Saboda ne saboda bai yi izini ba, sai ma'abuta wajen sun yi izini. Haka ake magana aka ci. Saboda haka wannan izini din wani abu ne wanda yake da babban sirri a tare da shi, wanda wannan ne yasa malamai suka ɗauki wannan abun su, daga nan ne aka samu ijazat, daga nan ne aka samu izini, daga nan ne aka samu certificates na wannan akai a ciki. In ka gama jami'a, sai jami'ar sun haɗu baki ɗaya sun yadda zai ce to bisa ga zaman da suka yi na cancanta, sun ga ya cancanta a baka kaza akan daraja ta kaza. To wannan kenan an yi maka izini. Yanzu duk inda ka je zaka ce eh, na gama jami'a, ga izini na. Wannan izinin ko a yi shi a rubuce, ko a yi shi da baki, ko a yi shi a aikace, to yana da matuƙar muhimmanci, wanda shi ne ya sa ya zamanto Allah subhanahu wataala da ya tashi a nan sai ya ce wa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam litukhrijan nasa, dan ka fitar da mutane. Amma can wajen Musa sai aka ce an akhrij qaumaka min az-zulumati ila nur, kuma duk daga duhu din za a fitar da su zuwa ga haske, amma wannan annasa ake magana akai. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda aya za ta zo gaba, wannan yana nuni akan cewa shi annabi an aiko shi ne ga kowa, kamar yadda ya faɗa ya ce wa bu'istu ila kulli ahmarin wa aswad, kuma an aiko ni zuwa ga dukkanin wani ja da wani baki, duka duk wani mai numfashi to aiken manzon Allah ya kai wajensa. Shine wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, sai ga duka baki ɗayan mutane. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni manzon Allah ne baki ɗaya zuwa gare ku. Saboda haka babu togewa na waɗansu. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, sai ce liyakuna lil alamin nazira, dan ya zama to mai gargaɗi baki ɗaya ga mutane. So manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka risalarsa take. To wannan sai ya ce bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu, ila siratil azizil hamid, ka fitar da su zuwa ga haske, kuma daga duhu zuwa ga haske. Hasken nan shine sirat, tafarki na al-aziz mabuwayi, alhamid kuma abin yabo da gode mawa shine Allah madaukakin sarki. Sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da ce mana mai Allahu allazi
الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد.
Allahu allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa wailul lil kafirin min azabin shadid. Allahu shi Allah ɗin nan, allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, shine wanda abun da ke cikin sammai da abun da ke cikin ƙasa yake nasa. Kuma wannan mulkan wa khalqan wa abidan, shi ya halicce su, shi ya mallake su, kuma bayinsa ne. Wannan abun ina yawan gaya mana cewa wato ka inda zaka gane wannan al'amarin yanda yake shine ka zo ka share fili ka ce filinka ne, to sai ka ce kana so ka yi gini, ka kirawo injiniya ka yi shawara da shi, ya kirawo mai zane a architect kenan, shi ma ya zo ya gama abin da zai yi ya yi, a kirawo masu duk wanda suke da ruwa da tsaki akan harkar wannan ginin, sannan a zo har a zo kan maganar leburori su fara a tona foundation, ana yi ana zubawa, ana ɗaukowa siminti da tsakuwa da duk abubuwan da ake so a saka da yashi da waye da sauransu, a yi ta ginin. Duk kana nan kana ta cewa naka ne, amma ba kai ne kai waɗannan abubuwan ba. To shi Allah filin nasa ne, shi ne injiniyan, shi ne mai zanen, shi ya tona ramin, shi ne ya zuba foundation ɗin, shi ya yi simintin, shi ya yi tsakuwar, shi ya yi yashin, shi ya yi ruwan, shi ya gina komai, kuma sannan mallakinsa ne, kuma wanda suka yi ɗin bayinsa ne. Saboda haka mallakar wajen nasa ne, masu aikin nasa ne, kayan aikin nasa ne, filin nasa ne, ko ba wai ya mallake su ba ne ba shi ba, ai kai ka mallaki fili ne da ba kai ne kai filin ba, ai ka mallaki katako ba kai kai katako ba. To shi da ya mallaka kuma nasa ne, kuma shi ya kirkiri kayansa.
Mulkan wa khalqan wa abidan. Saboda haka ya ce Allahu allazi lahu ma fis samawati wa fil ardi, yana nufin duk ma'anar abin da ya tattaru ya zama abin da ya yake na mallaka, babu wani abu wanda ya fita daga cikinsa. Bi izni rabbihim ila siratil azizil hamidillahi allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Akwai riwaya da qira'a da take karantawa haka, kan waɗanda suka karanta da Allahu, to Ibnu Amir ne da Nafi'u, Nafi' da Ibnu Amir su ne suka karanta da haka. Sai Abu Ja'far al-Madani shi ma ya karanta shi da haka. Shi kuma Yaqub al-Hadrami idan zai ibtida'i, in ya tsaya ya ce ila siratil azizil hamid, to sai ce Allahu. Amma idan zai yi waslu sai ce ila siratil azizil hamidillahi alladhi lahu, shi ma kamar na wancan Yaqub al-Hadrami. Amma Abu Ja'far al-Madani sai tafi tare da su a Nafi'u da Ibn Amir a wajen idan suka sai su ɗauke shi akan ibtida'i, su kuma ko waqfu za su ko waslu za su, to duka wannan ha'un din to suna yi masa raf'a ne, Allahu suke cewa. Saboda haka za su ce ila siratil azizil hamid Allahu alladhi lahu, ko sai ila siratil azizil hamid Allahu alladhi. To shi ko wannan shi Yaqub in ya ajiye, in zai ɗauka to sai ya rafa, sai ce Allahu. Idan zai yi waslu to shi kuma sai ya jarra kamar yadda sauran suka yi, shi ma sai ce azizul hamidillahi. Shine inda Ash-Shatibi yake cewa wa fil khafdi fillahi allazi raf'u amma. To ka san ya ce amma, to yana nufin da Ibnu Amir ne da shi da Nafi'u. Nafi'u da Ibnu Amir su ne amma din da yake magana. Wa fil khafdi fillahi allazi raf'u amma khaliqun dudhu wasir wa warfa'il qafa shulshula. Wajen alam tara anna Allah khalaqa as-samawati wal ardi, to ai alam tara anna Allah khaliqu as-samawati, haka Kisa'i da Hamza suke karantawa can gaba idan an zo. Shine ya ce wa khaliqun dudhu waksir warfa'il qafa shulshula. To amma nan da yake karatun yana can gaba, wannan dai iya nan shine ya ce wa fil khafdi fillahi allazi rafu wa fil khafdi, a cikin khafda da aka yi na fadar Allahi allazi, to arrafu sun yi rafa. Amma waye suka yi wannan? Shine Nafi'u da Ibnu Amir. Sai muka ce to kuma da Abu Ja'far al-Madani shi ma haka yayi damma. Yaqub kuma yana yin damma idan yayi waqaf in zai tashi, amma idan yayi wasu shi ma sai ya jarra kamar yadda sauran suka yi. To wannan shine wa fil khafdi fillahi allazi rafu amma khaliqun bihu waqsir warfa'il qafa shulshula. To wannan Allahu allazi ɗin nan sai aka ce idan za a hada i'rab ɗinsa, sai a ce ma'anarsa takdirin zai zama Allahu wata jimla ce aka yi isti'nafinta ila siratil azizil hamid, an tsaya a nan. Allahu an ɗauki sabuwar jimla, Allahu allazi, saboda haka Allahu shine khabar din, a shine mubtada din, allazi lahu ma fis samawati shine khabarin sa. Sai aka ce amma in an wuce an ce ila siratil azizil hamid, aka yi shi da kasra, aka ce Allahi allazi, to shi kuma wannan aka ce to sifa ce ta gabata akan wanda aka sifanta. Takdiri sai a ce bi izni rabbihim ila siratillahi al-azizul hamid allazi lahu ma fis samawati wa fil ard. So kaga kenan sai zama an yi wannan akai, yayin da wasu suka ce a'a, kawai za a iya yin hakan din ko da wannan din ne, amma za a iya kai sunan can kuma sifofinsa su biyo baya, domin dai an san ba wanda za a sifanta da wannan sifofin sai shi ne wancan sunan, shi ne Allah. Allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa wailul lil kafirin min azabin shadid. Tsananin azaba ya tabbata ga kafirai, min azabin shadid, daga azaba mai radadi. Wannan azaba mai radadi ɗin nan mun yi maganar ta dama a cikin suratul Ra'd. Allah subhanahu wataala ya ce wala azabul akhirati ashaq, azaban lahira ta fi tsanani, Allah ya kiyaye mu. Na'am.
الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد.
الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. الذين su Akwai waɗansu mutane wanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ya ce azaba ta tabbata gare su. Su waɗannan mutanen da muka faɗa a baya, Allahu allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa wailul lil kafirina. Waɗannan alkafirina din, to shine sai aka ce sifar su da labari akan su, su ne yanzu a gaya maka. Su waye su? Allazina yastahibbuna alhayata ad-dunya ala al-akhirati, su ne waɗanda suke son rayuwar duniya, wato sun nuna sun fi son rayuwar duniya, ita suka zaɓa, ita suka nuna ita suke so, alal akhirati, a bisa lahira. Wa yasudduna an sabilillahi, kuma suna tare mutane daga barin tafarkin Allah. Mun yi magana akan tare mutane daga barin tafarkin Allah. Allah subhanahu wataala yayi magana akan bal zuyyina lil ladzina kafaru makruhum wa saddu anis sabili, zuyyina lil ladzina kafaru makruhum wa saddu anis sabili, a bisa kira'an wanda yayi karanta shi da wa saddu ba wa suddu ba. Sannan yayi maganar innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi. Saboda wannan haka shi ma na ciki, innal ladzina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nas. Saboda haka ɗaya daga cikin hali da salo na kafirai, sun tare mutane daga barin tafarkin Allah, kuma wa yabghunaha iwajan, suna nema wa tafarkin Allah din karkacewa. Iwaj karkata, amma sai aka ce karkacewa zuwa ga dukkanin abun da ba miƙe yake a tsaye a haka a tsaye ba, daga sama zuwa ƙasa ba, miƙuwa ta haka ko kuma miƙuwa ta ma'ana. Shi yasa ya ce ƙur'anan arabiyyan ghaira zi iwajin, sai ce ga ba ma abucin karkacewa ba. Saboda haka iwajin din, iwaj in an yi shi da kasra yana nufin abun da yake da faɗi ko kuma abun da a ma'ana ana buƙatar sai zama ba karkatacce ba. Amma in aka ce awaj bil fathi, to shi kuma abun da yake da ƙama, wato yana da tsaiko a tsaye haka, to shine in ya lankwashe kamar wani kara ko sanda, to shi kuma sai a ce awaj. Amma iwaj to karkace wadda tana iya yiwuwa a ma'ana, tana iya yiwuwa kuma a hissi, amma kuma a shimfiɗe ba a tsaye ba. Wa yabghunaha iwajan, suna nema mata karkacewa. Ula'ika, waɗannan mutanen, fi dalalin ba'id, su ne suke cikin bata manisanci, domin sun bata wanda yake bata manisanci, wanda kuma babu maganar kome kenan a ciki, don sun zaɓi rayuwar duniya ma akan ta lahira. Su ko da wani lokaci abin da suke gani ba da gaske ba ne lahirar. Shi yasa sai suke yin abubuwan da suke ganin wannan abun ai kawai tun da babu inda za a je. Amma kuma kaga abin da Alkur'ani yake ƙoƙari ya nuna mana a koda wani lokaci, mu gane cewa ba iya wannan zaman duniyan ba. Kuma kamar duk abin da kuka ji Allah ya faɗa, ya ce inna Allah la yukhliful mi'ad, baya saba alƙawari, to duk abin da kuka ji Allah ya faɗa fa sai fa an aikata shi. Alƙur'ani babu yanda za a ce ya faɗi wata magana wacce yasa aka ce shi Alƙur'ani dama babu tunanin abu kaza zai yiwu ko ba zai yiwu ba, a'a. Shi yasa ko da ma'ana ba a karanta shi, shine kawai yanda yake haka yake, kuma ba yanda za a canza shi. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. وما أرسلنا من رسول, بمتبع أيكوا بدغ منزو, إلا بلسان قومه, sai da yaran mutanensa, liyubayyana lahum, dai yayi musu bayani filla filla, duk abin da za a gaya musu a gaya musu yanda za su iya fahimta, ba sai an nemo mai fasara ba, ba sai an nemo ɗan tarjama ba, ya ce ya ce kaza sun ce kaza, ya ce ya ce kaza sun ce kaza. Yanda zai zama a samu wanda ya iya yaren, in karantawa ne ya karanta shi daidai haka, wanda zai iya lankwashe harshensa in an rubuta kalmar manoma da manoma da makaranta da makaranta da ma'aikata da ma'aikata, ka gani, da koko da koko, duk wannan abin ya zama ya bambance su a wajen yadda zai lankwasa harshensa ya faɗa a ciki, ya gane bambanci tsakanin badariya da ba dariya.
Eh, ya gane bambanci da ba tsakanin ba tsari da ba tsari, duk dai wannan abun. To duk in ya gane wannan lankwashe lankwashen harshen, to shine zai iya yin magana li yubayyana lahu. Kowane annabi haka ake masa. Kuma Allah subhanahu wataala haka ya gaya wa manzo Allah, ya ce ya gaya wa sayyidina Musa alaihi salam, ya ce an akhrij qaumaka min az-zulumati ila an-nur. To a nan wajen ma wannan ayar tana nuni akan shumuliya da gamewa na manzancin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kaga Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin, ba mu taba aiko wani manzo ba illa bi lisani qaumihi, sai da harshen mutanensa, li yubayyana lahum, da ya musu bayani fulla fulla, kowa a komai a gane. Amma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Ya ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Ka gani, ya ce tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Ko manzon Allah balarabe ne, amma yaransa ya kai ko ina. Alqur'ani littafin sa, wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi wa man balagh. An yi min wahayi zuwa gare ni alqur'anin nan na muku gargaɗi da shi ku da kuke saurare na, wa man balagha, da wanda duk alqur'ani ya kai masa. Saboda haka alqur'ani ba yaren mu ba ne, ba larabci ba ne, amma da zaran an fasara shi zuwa ga yarenka ka fahimta, to ya zama tilas kai aiki da abin da ke cikinsa. Wannan haka yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ne magana akai a cikin wannan dogon hadisin na Bukhari da Muslim daga Jabir bin Abdullah al-Ansari, la utitu khamsan, kaga a ƙarshe sai ce wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa. Kowane annabi ana aiko shi zuwa ga mutanensa shi kadai. Wa bu'istu ila an-nasi amma, ni ko sai aka aiko ni zuwa ga mutane baki ɗayansu, amma gamewa. Kenan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzo ne na kowa da kowa, kuma manzancinsa ya kai wajen kowa. Shi yasa Muslim yana ruwayan wani hadisi daga Abu Huraira radiyallahu anhu, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wallazi nafsi biyadihi la yasma'u bi ahadun yahudiyyun wala nasraniyyun thumma mata wa lam yu'min billazi ursiltu bihi illa dakhala an-nar. Akwai inda ya ce illa kana min ashabin nar. Yace na rantse da wanda rayuwa take hannunsa, babu wani mutum da zai ji labari na, ba yahude ne ko ba nasare, sannan ya mutu bai yi imani da abin da na zo da shi ba, face sai ya kasance dan wuta. In dai bai yi imani da abin da manzo Allah ya zo da shi ba, to kawai shikenan wuta ne kawai. Haka manzo Allah sai da ya rantsuwa. Haka hadisi yake a cikin Sahihu Muslim. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama manzancinsa da risalarsa ta game kowa zuwa ga, a shi yasa aka ce manzo ne shi hatta zuwa ga ba mutane ba ma. Kuma da aka ce liyakuna lil alamin nazira, kaga ai akwai alamul ins, akwai alamul jin, alamul hayawan, alamul tuyur, alamul wuhush, kai har kana iya cewa alamul asma was sifat wal anwar wal asrar wal dharrat, dukkan manzon Allah manzon kowa ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni fa qalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila ar-rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Wa is sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aljanu ma da suka ji maganar sa sai da suka koma suka isar da saƙon. Saboda haka alqur'ani duk wanda ya zo, wannan ayar tana jan gezanta zuwa ga ajamawa. Kar ba ajame ya ce a to ai tunda an ce illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum, to ai ni ba da yare na ba ne. An fasara maka alqur'ani ka gane, shikenan magana ta kare. Qul huwallahu ahad, da Allah ya ce ka ce musu Allah makadaici ne. A fasara maka ita da Hausa, Allah makadaici ne. To kawai to daga nan yanzu an dora maka hannu akan cewa ba a yadda kan shirka ba.
Domin ka gane zancen Allah. Dan haka wannan maganar tana nufin illa bi lisani qaumihi, kowane annabi iya tasa kawai take yayi yare yayi magana da wannan su kadai zai isar. Ana akhrij qaumaka, mutanenka aka ce ka fitar. Amma saboda izinin nan na Allah, yanzu Annabi Nuhu alaihi salam da yake a risalarsa, duk da an ce bi izinin rabbihim din, wannan izinin na khasi ne. Allah subhanahu wataala ya ce na yi izini ka fitar da mutanenka daga duhu zuwa ga haske, kai kuma na ce je ka fitar da mutanenka. Da kaga akwai ma'anar izinin, amma da ba a fito an yi sarahatan an ce izinin ba, shi yasa ake cewa a wannan din na yi ma izinin kai kaza. Kamar yadda idan likita ya rubuta abubuwan da zai rubuta a ƙasan, sai ya rubuta sunansa ko ya yi signing, wai wannan shi ne yana nufin ya yi izini a je a yi amfani da wannan maganin a saya a sha. Nuhu alaihi salam, duk tsayuwar da aka yi, zaman da aka yi, falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Wannan zaman da'awa kawai sai da ya shekara 1000 ba 50. Fa akhadhahum tufan wa hum zalimun. Amma a ƙarshe mai Allah subhanahu wataala ce cewa yau ma amana ma'ahu illa qalil, sai yan kaɗan suka yi. Jibabar mai da Musa alaihi salam ya sha, da shi da Harun da sauran abubuwan da aka yi duka baki ɗaya, an yi gwagwarmaya, an buga, an buga, an buga, amma a ƙarshe bayan an halakar Allah cewa fa ma amana li Musa illa zurriyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahum. Wadda waɗanda aka tsallakar aka cire din suna tsallakawa suka ce wajawazna bi bani isra'ila al-bahra fa atau ala qaumin yakufuna ala asnamin lahum. Suna zuwa suka tarar da waɗansu mutane sun dukufa suna bautar gumaka. Suka ce ya Musa ij'al lana ilaha kama lahum aliha. Musa ka sanya mana iyayen giji mana, kama lahum aliha, kamar yadda suke da iyayen giji. Har ma wasu malamai suna cewa wannan abun ne Musa Samiri ya fara ganowa cewa to mutanen nan in an yi musu dan an yi musu gunki za su bautar sa, tunda suna da sha'awarsa, suna da wani abu na sha'awar gunki. Qala innakum qaumun tajhalun inna haula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun. Qala aghayra Allahi abghikum ilahan wa huwa faddalakum 'ala al'alamin. Saboda kaga haka aka yi. Wa ma amana ma hu illa qalil, duk da dadewar da yi. Amma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai gashi Allah subhanahu wataala yana cewa idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Mutane na ta shiga dandazo dandazo, tawaga tawaga. Kuma wannan kusan ƙarshe ƙarshen rayuwar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wufud ne, runduna runduna ce ta Larabawa suka rinka tahowa daga gurare ana zuwa ana musulunta. Wasu su musulunta don tsoro, wasu su musulunta don ya zama abun yayi kowa ya bi, wasu su musulunta don saboda babu yanda za su, wasu don ma talauci. Amma dai duk da haka wa kullum wa'ada Allahu husna. Eh, da Allah ya ce yayi rangwame, yayi wani, ba dai an musulunta ba, to almuhim shikenan. In an musulunta koda da wata niyya sai Allah ya ki, sai abun ya koma dan shi. Wannan kuma wani fadala ne ta Allah madaukakin sarki. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya gaya mana a nan wajen sai ya ce wa ma arsalna min rasulin, ba mu aiko kowane manzo ba illa bi lisani qaumihi, sai da yare na mutanansa, li yubayyana lahum, dan ya bayyana musu, ya bayyana musu komai su gane yadda yake. Amma shiriyar kuma ta Allah ce. Shi yasa sai Allah ya ce fa yudillu Allahu man yasha'u wa yahdi man yasha. Sai Allah ya batar da wanda ya ga dama. Kazalika yudillu Allahu man yasha'u wa yahdi man yasha. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin wa huwa a'lamu biman ihtada. Shi ya sani. Saboda haka Allah shi yake shiryarwa. Ita shiriyar ba a hannunka take ba kai manzo. Laisa alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Allah shi ke shirya da wanda ya ga dama. Kuma Allah ya ce al'amarin ba a hannunka yake ba, ko ya karɓi tubansu ko ya azaba, to wannan dai sun dai zalunci. Laisa laka min al'amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Kai dai ka isar. Innama alaikal balagh wa alaina al-hisab. Mu isarwa ce taka, mu kuma muke da sakamako. Don haka Allah ya ce shi ne yake batar da wanda ya ga dama, wa yahdi man yasha, kuma ya shiryar da wanda yake so. Kenan shiryar tana wajen Allah. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Yau saboda haka kenan Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. To wannan ma sai ce fa yudillullahu man yasha wa yahdi man yasha wa huwa al-azizul Hakim. Kuma shi Allah madaukakin sarki shine al-azizu, mabuwayi a cikin dukkanin abin da yake yi, al-hakimu kuma gwani wanda yake sa abu a inda ya dace. Shi Allah subhanahu wataala duk abin da yayi, to wannan abin shi ya dace. Yanzu kaga da ya dan yi fentin mu haka kala kala haka fari fari ko, to haka shi yafi dacewa da mu. Wanda yayi ba haka ba, shi kuma hakan shi yafi dacewa da shi. Yayi mu ba mu da tsayi ɗin nan, to haka yafi dacewa da mu. Da yayi wasu dogaye, su ma haka yafi dacewa da su. Da yayi wani da wadata, haka yafi dacewa da shi. Da yayi wani ba wadata, hakan tafi dacewa da shi. Saboda gwaninta, ba abin da zai kace ka ina ma yayi wani kaza, wane kai, wane mutum, la yusalu amma yaf'al. To haka duk yadda kaga yayi ka shine yafi dacewa da kai. Idan kana so ka gane cewa wannan abun ba haka ba ne, to idan kunnenka yana da girma kamar yanzu na wannan, to ka dan gwada ka samu abu ka dan rede shi dan ka rage matsayi, sai ka gane gwanintan nan ta Allah madaukakin sarki. So haka duk abin da yayi gwaninta ne, kuma duk abin da yake yi ba wai ba wani abu wanda Allah subhanahu wataala ya yi shi ba tare da wata hikima ba. Ko a cikin mu nan akwai hikimar da Allah ya kimsa a cikin kowa. Kullum ina gaya mana, kaga duk yawan mu nan, to kowa yana da wani abun da shi shi kadai yake da shi, wata hikima da wata baiwa wacce Allah ya bawa kowa a cikin mu, amma kowa shi kadai yake da ita a nan wajen, ba mai ita sai shi. Haka idan za a samu wanda ya fi kowa da tijantaka a nan cikin mu, to akwai kuma yaron da ya fi kowa kankanta wanda yake da wata hikimar da wannan dattijan ba shi da ita. In za a samu wani wanda yake da ya fi kowa karatu a nan wajen mu, to za a samu wani wanda shi kuma shine koma baya a wajen fahimtar karatu, amma ya san wani abu a cikin hikimar Allah wanda wannan wanda ya fi ilimin bai sani ba. Haka Allah yake. To da ka gane wannan sai ka huta, shikenan. Akwai abin da wani yake yi ko za a taru amma dukan tsiya ba za ka iya yi ba, amma abin da kake yi kuma ko za a taru a yi wa wani duka shi kuma ba zai iya yi ba. Abin da za ka yi sai ka ji kawai kana yin sa sake, amma da an tilasta maka ka yi abin da ba za ka iya ba, to nan za ka ji dambarwa saboda baka iya ba. Kullum muyassarun lima khuliqa la, kowa an sauƙaƙe shi zuwa ga abin da aka halicce shi dan shi. To alhakimu mai gwaninta shine sai ya ajiye abu inda ya dace. Duk abin da kaga ya ajiye, to nan wajen shine. Na'am.
نعم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Yace hakika mun aiko Annabi Musa alaihi salam bi ayatina, da ayoyinmu. Abinda muka ce masa an akhrij qaumaka, ka fitar da mutanenka, min zulumati, daga duhu duffai, ila nur, zuwa ga haske. Mun sha maimaita maganar me yasa sai a ce zulumat ai jam'i, amma ba za a ce anwar ba, sai a yi ifradi, sai a ce ilan nur, zuwa ga haske, saboda hasken guda ɗaya ne amma duhun daban-daban ne. Akwai duhun kafirci, akwai duhun munafurci, akwai duhun hasada, akwai duhun zalunci, akwai duhun kiyayya, akwai na gaba, akwai na kushe. A duk waɗannan duk duhu ke gare su, kowane zulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Amma nur guda ɗaya ne. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Wa anna hadha sirati, tafarki na kenan, mustaqiman mi kake, fattabi'uhu, ku bi shi, wa la tattabi'us subula, kada ku bi tafarkai, fatafarraqa bikum an sabili. Saboda haka min zulumati, dufai din da yawa, duhu duhu da yawa, amma ila nuri, zuwa ga haske. Haske ne na imani. Hasken imanin shine hasken shiriya, hasken imanin shine hasken ilimi. Amma can wajen duhun jahilci daban, na kafirci daban, na munafurci daban, na zalunci daban, na hasada daban, na kushe daban, na waye daban, duk wannan suna na ujubu da ganin kai, duk duhu ne.
Kana ganin kanka kamar kai kafi kowa komai. To wannan abin duk yana cikin duhu. Saboda haka ka fitar da mutanen ka min zulumati ila nur. Arsalna Musa bi ayatina. Wani kauli a cikin Alqur'ani, Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana yawan ayoyin. Wa laqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinatin. Ya ce ayoyin guda tara ne. Ayoyi guda tara nan aka ce an lissafa su akan tufan wal jarad wal qummal wad dafadi wad dam, guda guda biyar a nan a haɗe. Sai al'asa wal yad bakwai, sai naqsun min al amwali was samarat. Waɗannan guda tara su ne aka aiko wa Annabi Musa alaihi salam, aka aiko tare da Annabi Musa. Al'asa wal yad, sandan nan tasa da ya jefar da ita sai kawai ta zama macijiya. Kuma sannan yana amfani da ita a gurare da yawa, saboda da ya zo yana ganawa da Allah subhanahu wata'ala ya ce hiya asaya atawakkau alaiha, wannan sanda na ce ina dogaro akan ta, wa ahushu biha ala ghanami, kuma sai ce waliya fiha ma'aribu ukhra. To wannan ne aka ce shine privacy kenan na dan adam. Allah ne ake magana da shi, amma Annabi Musa da ana ka tambayi sanda sai ce sanda ta ce ina dogaro da ita, ina kada shanu na a dabbobi na, ina karkado musu ganye, ina kora su da shi, kuma ina da wani wasu bukatun da nake yi da ita na daban, wannan kuma nawa ne. Allah ma haka ake. Saboda haka dan adam yana da privacy. Kai ka ɗauka cewa ya cika luku-luku, ya cika, to Allah ma Annabi Musa ya gaya masa haka, waliya fiha ma'aribu ukra, kuma ina da waɗansu bukatun da nake yi na daban da ita wanda ba sai na gaya ma ba. Yace to alqiha ya Musa, jefar da ita. Fa alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a. Da ya juya zai tafi aka ce a khuzha wala takhaf sanu'iduha sirata al-ula. Haka hannunsa, wa naza'a yadahu fa idza hiya bayda'u lin-nazirin. Da ya fitar da hannun nasa kawai sai aga tana walƙiya fa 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 ka mai gani har ana tana ɗauke ido. Haka aka ce zai zauna a haka, ya ce a Allah gwara dai ya zama a riƙa wannan ɗin shi, ya zama akwai remote control, eh ba ya zama ya tsaya a haka ba. Saboda haka ko mai kenan duk sanda Annabi Musa ya ga dama ya kalli hasken, wani kauli an ce da ya kalla ya ce Bismillahir rahmanir rahim, sai kawai fa haka, kuma shikenan in yi haka kuma shikenan sai ya koma shikenan. To daga nan kuma in bai yi wannan bismillah ba to kuma zai ta yawo da shi a haka. Wannan ma duka ayoyi ne. Bayan nan sai aka ce sai sun yi imani, suka ce ba za su yi ba. Aka saukar musu da tufan, ruwa ya biye cike garin duka ko ina, har murhunsu za a zo a hura wuta ruwa ya gangaro ya cike murhun. Saboda haka babu girki. To kaga ko ai akwai matsala.
Akwai matsala.
Eh, babu inda za a girki, ruwa ya cike wajen, duk abin da za a yi zai koma ruwa. Ba suka ce to ya Musa ulana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani isra'il falamma kashafna anhum rijza ila ajalin hum balighuhu idha hum yankusun fantaqamna minhum. Duk sanda aka zo za su yi Musa, ai ba kai alƙawari ba, Ubangijinka ba yayi maka alƙawari ba cewa idan ka roƙe shi zai amsa? To da Allah ka roƙa mana shi ya yaye mana wannan abun. In ya yaye mana za mu yi imani da kai, banu Isra'ila ma da muka tare za mu sake su, kowa ya kama gabansa. Muna yaye musu sai su sake dawowa baya, sai mu sake dawowa, wa in uttum udna. Allah baya gajiya, inna Allah la yamallu hatta tamallu. Shi baya gajiya sai in kun gaji. In dai ba ku gaji da yin abun tsiya ba, shi ko ba zai gaji da yin azabar ba. To a tufan wal jarada da aka yaye musu wannan da suka dawo, wato sun ya matsa musu, an yi addu'a ta yaye, ruwa ya koma ko ina, babu wani abu, sun sake komawa abun tsiyarsu. Sai Allah ya ce to bari mu jefa wani abun daban ba wancan ba. Dan aka sake dawowa da kai ne sai ka ce a ai cibiyar famfon tana can, a je a buɗe, sai a buɗe fa ta shigo. Ina Allah kullu yawmin huwa fi sha'an, kullun cikin sabon al'amari yake, sha'ani yake shi Allah. Saboda haka sai aka ce to ai yanzu kuma a kwaso musu aljarada, fari fari ko ina har cikin abincinsu. Kaji fa yanzu fari idan suka zo suka tarar da abincin amfanin gona a gona, dan Allah ya suke masa? To sai suka zo ba ma a gonar ba, har cikin gida suke. Ka gani? Tunda suna ɗallar mutum da wannan abin nasu fa. Wal jarada suka roƙa a yaye, Annabi Musa ya roƙi Allah ya yaye shi, sai kuma suka sake komawa gidan tsiya.
Wal qummala, sai muka saukar musu da kwarkwata. An ce kwarkwata idan aka ajiye abun shimfiɗa sai a tarar da abun shimfiɗa yana motsi. Kwarkwata sun yi gayya, sun yi haɗin gwiwa, sun taho sun ja shi. Wadda fadi'a, suka nemi Annabi Musa, ka roƙa mana Allah ya yafe mana wannan abu tunda aka yaye. Suka sake dawowa gidan tsiyar, sai aka saukar musu da addafadi'a, kwaɗi. Mutum yana zaune, mace za ta hura wuta, kwaɗi su cika murhun wutar ta mutu. Mace za ta ɗora girki, kwaɗi su cike tukunyar, ba abin da aka sa ba kenan, duk kwaɗi sun cike, suna ta wannan ihun nasu, ana ta waye da sauransu, ana ta tsalle, a yi can, a yi can, ko ina kwaɗi. Suka tashi suka ce, Musa ulana rabbaka bima ahida indaka, eh, alƙawarin da ya maka, roƙa mana Ubangiji ya yaye. Annabi Musa ya roƙi Allah, Allah ya yaye, su ka sake komowa. Wadda faɗi a waddama, sai jini. Duk abin da suka ɗauka sai ya zama jini. Ruwa idan suka ɗauka sai ya zama jini. Ana cewa Baƙibɗe zai ɗebi ruwa a kofi, gashi yana ruwan, da ya zo zai saka a bakinsa sai ya ga ya zama jini. Idan ya miƙa wa wani daga cikin Banu Isra'ila, in ya karɓa sai ya zama ruwan, sai ya sha. Har suka kai ga cewa to ɗebo ka ba mu. Sai Bani Isra'ila ya ɗebi ruwan yana cikin kofi ya saka wa Baƙibɗe a bakinsa, da ya kurɓa sai a cikin bakinsa ruwan ya zama jini, sai ya watso da jinin, ba zai iya haɗewa ba, saboda wadda da ai jinin ba jini ba ne ordinary jini, jini ne na sarautar Allah. Saboda haka Allah yake biyo musu haka. Aka ce suka ce har sai da ta kai ga tsawo da tsabar kishirwa, sai Baƙibɗe ya ce wa Banu Isra'ila, ni yanzu tunda na yarda da kai ko eh, ɗauki ruwan nan, kurkura bakinka. Yayi kurkur kurkur ya zuba, ya ce sa a bakinka. In ya sa a bakin sai ce to bari in miƙo bakina ka zuba mun. Ya miƙo bakinsa, da ya yi tsurr ya zuba masa, da ya shiga bakinsa sai ya koma jini. Suka matsa wa Annabi Musa nan dai, ka dai roƙa mana, ka dai roƙa mana. Allah subhanahu wataala ya yayi. Waɗannan ayoyi guda biyar haka Allah ya jero musu. Walaqad akhadna ala fir'auna bis-sinina wa naqsin min as-samarati la'allahum yadhakkarun. Mun kama iyalin Fir'auna da shi da jama'ansa da shekarun fari da kuma tauyewa daga 'ya'yan itace ko sa wa'astu. Amma maimakon su wa'astu din, fa idza ja'atuhumul hasanatu qalu lana hadhihi wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'ahu ala inna ma ta'iruhum 'inda Allah walakinna aktharahum la ya'lamun. Abinda suka cewa, suka ce ai a duk lokacin da abun kirki ya same su sai su ce lana hazihi, wannan abun dama ai haka ya kamata gare mu, ai dama mu abun kirki ne namu, ba abun tsiya ba. Amma idan abun banza ya same su sai su canfi da Annabi Musa da waɗanda suke tare da shi. Ai dama tunda Musa ya zama ya dawo garin nan da shi da jama'ansa ana tabbatar wani abu ba Fir'auna ba, eh yanzu to me za a yi? Ai shikenan su suka jawo mana wannan abu. Allah ya ce ala inna ma ta'iruhum inda Allah. Ya ce a to inda canfi ne su ku danganta shi zuwa ga wanda ya halicci canfi. Ya ce mafi yawan su ne ba su san haka ba. To wannan aka kawo, to waɗannan ayoyi ɗin nan guda tara da Allah subhanahu wataala ya faɗa, ya ce tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani isra'ila iz ja'ahum fa qala lahu fir'aunu inni la azunnuka ya Musa mashura. To waɗannan ayoyi guda tara ɗin shine Allah subhanahu wataala ya ce haƙiƙa mun aiko Annabi Musa bi ayatina, da ayoyinmu. Waɗannan guda taran nan duk Annabi Musa yana yin su ne da umarnin Allah. Sannan ko muka mar umarni muka ce an akhrij qaumaka, ka fitar da mutanenka min zulumati, daga duhu, ila nuri, zuwa ga haske, wa zakkirhum, ka wa'aztar da su, ka tunatar da su, bi ayyamillah, da kwanakin Allah, ranaku na Allah. Ayyamullah ɗin nan wasu malamai sun fasara shi da cewa ni'imomin Allah, wasu kuma suka fasara shi da cewa azabobin Allah. Akwai riwayan da Albaihaqi yake yi da Imamu Ahmad, wato amma a Musnad da Imamu Ahmad, amma akwai Zawaidul Musnad da Abdullahi bin Imam Ahmad bin Hanbal, to shine ya ruwaice shi da isnadin zuwa ga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, yana cewa na tambayi Ubay ibn Ka'ab akan ce ka yana daga cikin malaman Alqur'ani, akan menene Ayyamul ladin da aka ce, sai ce ni'amullah ne, ni'imomin Allah. Wannan ni'imomin na Allah sai ku riƙa tuna su ku gani. Allah subhanahu wata'ala ya ba ku imani, Allah subhanahu wata'ala ya ƙwace ku daga Fir'auna. Ka gani duk wani an yi musu, da ana bautatar da su, yanzu an ƙwace su. Ni'imomin Allah, Allah ya saukar musu da almanna wassalwa, soyayyun tsuntsaye suke ci kawai a wannan ɗin su kenan, da tatacciyar zuma, saboda suna cikin wajen ɗimuwa, ba su san inda za a je ba, gashi an shiga cikin matsala, babu abinci, kullum a tafe suke, ba wajen girki. Allah ya ce to bari a riƙa saukar muku da soyayyun naman tsuntsaye da kuma tatacciyar zuma. Suka ce ina, zaƙi da maiƙo ya ishe su. Haka suka ce, zaƙi da maiƙo, lan nasbira ala ta'amin wahid. Eh mana, ya ce ba za mu iya hakurin abinci ɗaya ba, ka roƙa mana ubangijin ka mana riƙa fitar mana da su doya da dankali, su makani da gwaza da kabewa. Eh mana, abinda suka ce kenan. Ai shi sa albusi yake cewa wasa fihum man sa'ahu al-mannu was-salwa wa ardahu al-fum wal kifa'u. Yace kurewar wawa wanda manna da salwa ta bata masa rai, amma ya ce ya yarda da kabewa da kankana. Eh, wanda su yake so, saboda ƙauyanci ma. Eh, haka yake, haka suke yi. Saboda haka wannan ɗinsu yadda suke yi su a tsarin su, wai kawai ba a yarda da wannan ba. To kai wannan ni'ima ce, an yi musu tazlilul gamam wa zallalna alaikumul gamama, an ilwatar musu da girgije, an saukar musu da manna wassalwa, an ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, duk an yi musu wannan abubuwan. An ce ku roki Allah gafarar zunubai, an ce in kun yi abu Allah zai yafe muku, in kun yi Allah zai girmama muku abu. Duk wannan abubuwan ni'imomin Allah ne. Babbar ni'ima halakar da Fir'auna. Amma wannan abun duka ba su kula da shi ba. Ko kuma waɗanda suka ce a'a niqam ne ba ni'am ba, wato azabu ne. To in azaban ne ita ma tuna musu. Allah ya ce ka tuna musu waɗannan ranakun na Allah, tuna musu ranar da aka tsayar da su, tuna musu ranar da aka yi kaza, ni'imomi ni'imomi ni'imomi, ita tuna musu. Ko kuma ka tunatar da su azabobin Allah, ka tunatar da su irin wahalar wadda Fir'auna yake musu, iri-iri yake yanka 'ya'yansu maza. Duk ɗan da aka haifa namiji za a kama shi a dirtsi, amma zai bar 'ya'ya mata. Wa yastahyuna nisa'akum, da ya ce da aka bar su din ba an bar su ba ne dan tausayi, a an bar su ne dan su girma a riƙa wulaƙanta su a gidan su Fir'auna. Saboda haka shi ma wannan ba wani abun kirki ba ne. Ga azabtar da su da ake yi, sa su noma, sa su a wato aiki na ƙarfi wanda ya fi ƙarfin su, danne masu ‘yanci, wulaƙanta su, ci musu mutunci, hana su komai sai da izinin Fir'auna. Waɗannan abubuwan su kuma duk azabu ne. To duk sai ku tuna wannan abubuwan da aka yi da irin yadda kuka yi. Kuma bayan wannan, bayan an halakar da Fir'aun din, an je an yi, sun yi bautar ɗan maraƙi, an zo an ƙona ɗan maraƙin, irin wannan abun ka tuna musu, ba ku kuka yi bautar ɗan maraƙi ba, an kwashe su aka je za a baiwa Allah a hanzari, suka ji zancen Allah, suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan, ba za mu yi imani da kai ba, za mu riƙa jin maganar abu ba ma ganin sa. Ehe, mu riƙa ganin abun sai mun ga Allah a zahiri, ba za mu yi imani ba, kawai sai mu riƙa jin maganar abu mu gan shi mana. Ehe, yasa Allah yake ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce yas'aluka Ahlul kitabi an tunzila alaihim kitaban minas sama'i faqad sa'alu Musa akbara min zalika faqalu arina Allah jaharatan fa akhadhatuhum sa'iqatu bi zulmihim. Yace suna tambayar ka saukar musu da littafi, wannan kaɗan suka ma Musa sun tambaye shi abin da yafi haka, cewa suka yi Allah suke so su gani a zahiri. Lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan, aka kurtsa musu tsawa da suka faɗi suka mutu. Aha, Musa ya ce to Allah kuma yanzu waɗannan fa ba su bauta ɗan maraki ba, sai da muka tace mutum 70, wa ikhtara Musa qawmu 70 rajulan li miqatina, aka fita aka kai hanzari. Su waɗannan na kirkin ne wanda ba su iya bautar ɗan maraƙi ba, amma suka ji wata magana daga wani waje suka ce sai sun ga mai magana, wai na kirkin kenan. Na ki zama nusa duk wannan abubuwan da ake yi fa, abin da aka yi a can baya ɗin sun fi tsiya.
To shine yake ga masa, ya ce an kwartsa tsawa. Musa ce a'a Allah, waɗannan mutanen yanzu idan na koma ba su akwai matsala. Law ta halaktahum min qablu, da ka ga damar halakar da su sai ka halakar da su tun kafin yanzu, kafin na fito da su wajen gari. In ko zaka fitar da su a wajen garin, ka zaka halakar da su a wajen gari, wa iyayi ka hada da ni, duk kai tsawa duk mu mutu, amma ka yi tsawa ni kadai na iya ɗauka, duk sun mutu, ni kuma ga na tsaye, na koma na ce me wane mutum, zancen Allah ai sai shi. Eh, sai su Musa da Allah ya yarjewa. To shine ya ce to saboda haka in naje ba za a yi wannan ba. Yace ko ma yanzu Allah a tuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna, yanzu sai ka halakar da mu da abin da wawayen mu suka yi. Wannan fa ba su yi bautar dan marakin ba, masu bautar dan marakin suna can gari ka ba su, su ba a halakar da su. Sai wannan wanda ba su yi bautar dan marakin ba. Kuma su waɗanda suka yi bautar dan marakin ba, in hiya illa fitnatuka, ba jarabawar ka bace Allah, ai fitinar ka ce, kai ka fitine su. Mun biya man tasha wa ta bi man tasha, kai kake batar da wanda ka ga dama ka ce to yanzu dai anta waliyuna, mu dai sasanta, kai ne majibincin lamarin mu, faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin, kai mana gafara, kai mana jin kai, kai ne. Saboda haka Allah ya ce ka riƙa tuntuna musu waɗannan abubuwan, wa zakirhum, ka tuna musu bi ayyamin lahi, da ranakun Allah na azaba din da na ni'imar. In ka tashi faɗan ni'imar, faɗa musu kace an yi muku kaza, an yi muku kaza, an yi muku kaza. Wato yadda suka zama masu taurin kai, sai Allah ya ce to mu je zuwa. Aka ce su je su shiga Baitul Maqdis, suka zo wajen suka ce ba za mu shiga ba sai waɗanda suke cikin garin sun fito. Eh, lan nadkhulaha abadan ma damu fiha, mu ba za mu shiga ba. Haka inna fiha qauman jabbari wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. In sun fito za mu shiga, za a yi kibiya, suna shiga suna fita muna shiga. Haka aka yi. Allah subhanahu wataala ya ce ta innaha muharramatun alaihim, an haramta musu shigan, ba za a je ba kuma ba za a koma ba. 40 sanatan yatihuna fil ardi, suka shekara 40 suna dimuwa a ban kasa. An ce a cikin wannan tihi din Annabi Musa da Haruna duk nan suka yi wafati. Za su yi ta tafiya jejin duk sai da suka mai da shi kawai ya zama wajen, duk ya zama hanya, ko ina ya zama fili. Za su kwana, za su yi ni suna tafiya akan za su koma, ba za su shiga garin ba. Shi kuma Allah ya ce sai kun shiga garin. Sun ce mutanen garin sai sun fito, ya ce ba su fitowa sai kun shiga. In kun shiga, fa iza dakhaltum fa innakum ghalibuna wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minina. In kun shiga za ku yi rinjaye, girman su ba zai tsorata ku ba, kuma ku dogara ga Allah mana. Suka ce ba mu shiga ba. Ya ce to kuma sai mu gani, kuma ba za ku iya komawa ba. Saboda haka sai sun yi tafiya, sun yi ne suna yi, dare yayi, gajiya ta ishe su. In suka zauna suka huta suka kwana, washe gari za su ci gaba da tafiya. In suka waye gari sai su gansu a bakin ƙofar garin, ba su shiga ba sai da aka shekara 40, 40 sanatan yatihuna fil ardi. Ka tafi wannan abu banu Isra'ila dai naka don kasancewa wato tsiyar an daɗe ana yin ta. Wannan wanda suka yi imani da Musa ne, an gama halakar da Fir'auna faran haka suke yi. Saboda haka duk gari ya zama yayi wannan akai. To amma a cikin wannan zaman kuma dan ka san gata na Allah da yanda matsayin Annabi Musa alaihi salam yake, to sai aka riƙa saukar musu da, tunda ai babu lokacin girki, kullum a tafi suke. Ce to Allah kuma kan abinci fa zai mana wahala, ce za mu riƙa kawo muku tatattun gyararrun tsuntsaye, fefe cikin ne, farfesunsa, soyayyen nama da waye da sau, a kawo musu, a kawo tatacciyar zuma da ruwa mai kyau mai sanyi, a kawo musu su sha. Suka ce kai mu mun gaji da abinci wannan aka ya ce to sai kun koma wani birni ku je ku yi noma, ku koma gona. Haka ya ce kuma ba mu gama ba sai mun gama zaman wannan ɗimuwar taku tukuna, lokacin bai yi ba sai an yi shekara 40. Abincin da aka yi aka yanke ya daina zuwa. Rana ta ishe su, aka yi musu inuwa. Duk Allah yana yi musu wannan abu, amma dai in sun taba shi sai ya taba su. Ba zai batta ta kwana ba shi dama Allah subhanahu wataala. Allah azizun zuntiqam, haka yake. Saboda haka Allah haka ya musu. To ka riƙa tuna musu waɗannan ayoyin da waɗannan abubuwan da suka faru bi ayyamillah. Inna fi zalika, a cikin wannan la'ayatin, wallahi akwai ayoyi li kulli sabbarin shakur, ga dukkanin mutumin da ya zama mai haƙuri. Sabbarin Mai haƙuri, shakur mai godiya. Ashkur wa sabr wasu maratib ne wanda yake na yarda, mutum ya haƙuri kuma ya gode. Ana cewa idan mutum ya zama ya gode, sai Allah subhanahu wataala ya ƙara. Shine inda Allah subhanahu wataala yake cewa itta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a hadisin da Muslim yake riwaya da isnadin zuwa ga Suhaib ibn Sinan ar-Rumi radiyallahu anhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wannan hadisin shi ma yana ɗaya daga cikin abin da malaman hadisi suke ce masa afradu muslimin alal Bukhari. Yana ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun hadisan da Muslim ya riwaya wanda Bukhari bai kawo ba. Shine jiya mun kawo hadisin nan na Abdullahi bin Amr bin al-As na sifar manzon Allah a cikin At-Taura, muka ce shi kuma yana daga cikin afradul Bukhari ala Muslim, ɗaiɗaikun da Bukhari ya riwaya wanda Muslim bai riwaya ba. Shi kuma wannan ɗaiɗaikun da Muslim ya riwaya wanda Bukhari bai riwaya ba. Wannan kuma lungunmu ne na ɗaliban hadisi. Yau to shine yake cewa a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khair, in asabathu sarra'u shakar fakana khairan lahu, wa in asabathu darra'u sabar fakana khairan lahu, wa laysa dhaka li ahadin illa lil mu'min. Al'ajabin al'amarin mumini, al'amarinsa ko da wani lokaci alkhairi ne. Idan abun farin ciki ya same shi ya gode, ya zama alkhairi gare shi. Idan abun bakin ciki ya same shi ya yi haƙuri, ya zama alkhairi gare shi. Ya ce babu haka ga kowa sai ga mumini. Duk abin da ya samu mumini to kuma wannan alkhairi ne zai zama a gare shi. To insha Allah ta'ala za mu kwana a nan, gobe za mu ƙara tafsir wannan aya sai kuma mu ci gaba da izinin Allah.
Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da Allah, kamar da yadda ina ji mun sanar da irin wannan sanarwar lokacin ranar farko da muka fara karatu, to amma da yawa mutane mun san lokacin ba su samu sun fara halartar karatu ba. To da Allah muna tunatar da jama'a, musamman wanda suke barin wayarsu ba a sa ta a silent ba, ko inda in an kira su ba za a iya samu ba. To da Allah su yi ƙoƙari su kiyaye. Da wanda suke magana daga waje ɗin nan, duk maganganun da suke suna dawowa. Karatun da ake yi ba da littafi ba ya sha bamban da karatun da ake da littafi. Idan mutum da littafi yake karatu, duk abin da ya ɗauki hankalin shi in ya dawo ya san inda ya tsaya. To amma ɗan uwa, abin da yake cikin kwalwa, ita kuma kwalwa ba ta son wani abin da zai shiga ya yi mata wani wasa haka ko tangarɗa. Saboda haka da Allah ƴan uwa mu daure mu kiyaye, dan Allah mu daure mu kiyaye. Wanda ya san zai zo wajen nan, to da Allah ya ƙoƙari ya sa wayar shi ko a silent ko inda an kira shi ba zai samu ba. Idan kuma an zo, da Allah a kiyaye yin magana, dan masu yin magana wanda tana dawowa, ko wanda za a kira shi waje ya ɗauki waya, duk nan area inda mutum ya ɗauki waya magana tana dawowa. Da Allah a kiyaye. Ƴan uwanmu ƴan jarida kuma ku kiyaye, kuskus da kuke yi ta yi yawa. Da Allah duk abin da za ku yi, in za ku iya magana kurame ku yi. Ɗan jarida na sita da rediyo, idan muna da kullum muna da audio, in kana so kullum ka ba mu lamba ka za mu ringa tura ma, ba sai ka ringa na ɗauka ba. Kullum da an gama karatu muna da wanda yanzu haka tana ƙasar Cote d'Ivoire, amma ana gama karatun nan za ta soke mana shi, mu kuma za mu tura ma. Haka muke ma Hausa Bakwai, da an sauke za mu tura masu da. Saboda haka da Allah ƴan uwa mu kiyaye, mu samu mu abin nan lafiya, mu gama lafiya. Yadda muke jin daɗin karatun nan, to shi ma malam ya ji daɗin yadda muke zuwa mu saurare shi. Mun gode ƙwarai, assalamu alaikum.
اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه، اولئك الذين هداهم الله واولئك هم اولو الالباب. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. الدنيا ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا طالبا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها السلام إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.